A farkon wannan makon ne al'umma a Najeriya, ko ma in ce maniyyata, suka tashi da labari mara daɗi na ƙarin kuɗin kujerar aikin hajjin bana. Wanda waɗanda suka riga suka ajiye kuɗinsu, masu adashin gata kenan, suka samu ƙarin naira miliyan 1.900. Ga kuma wanda za su nemi kujera a yanzu su siya, sai sun siye ta a kan sama da naira miliyan 8. Ƙarin da al'umma ke ta mai da mabambantan ra'ayoyi. Shin wasu dalilai ne suka sa wannan ƙarin ya ƙaru a karon farko da ba a taɓa ganin irin shi ba a Najeriya? Kuma me wannan tsadar kuɗin aikin hajjin bana ke nufi ga al'ummar musulmi, wanda aikin hajji na ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci? Domin tattauna wannan batu muna tare da Sheikh Nuru Khalid, malami a tarayyar Najeriya, kuma nan ba da jimawa ba idan mun samu wani daga hukumar alhazai ta jihar Kano shi ma zai kasance da mu. Ya Sheikh, barka da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Hajiya Binta, barkanku da aiki.
Yawa. Sheikh, na ce menene kake ganin wannan tsadar kuɗin hajjin ke nufi ga al'ummar Najeriya, musamman ma musulmai da ke da niyyar sauke farali?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. Da farko dai yana nuna mana irin matsala da take fuskantar ƙasar da baki ɗaya na tattalin arziki yana nema ya durƙushe. Sannan na biyu kuma yana nuna mana irin yanayin halin ni'yasu da mu musulmai za mu shiga har da addininmu idan ba mu ɗauki mataki wanda ya dace a nan gaba ba. Yana nuna mana cewa aikin hajji, wanda yake rukuni ne ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar, yana iya samun mummunan tangarɗa ko ma ya kasa gudanuwa yadda ya kamata saboda lalacewar tattalin arziki. Don haka akwai buƙatar mu yi karatun ta nutsu, mu yi wani abun da zai magance mana wannan matsala. Wannan shine abin da wannan ƙalubale yake nufi.
To ya Sheikh, dalilan da mahukuntan Najeriya suka bayar na ƙarin wannan kuɗin aikin hajjin bana, kana ganin za a iya gamsuwa da shi?
To su hukuma sun ba da dalilai waɗanda suke gaskiyar lamari akwai abin na lura da shi, domin dalilan ba su gamsar yadda ya kamata ba. Amma duk da haka, tun da su ne a ke hango abin da kila ba ma iya hangowa, dole mu karɓe shi yadda yake. Amma kuma dole mu yi kira gare su cewa su sake nazari akan wannan abu domin ya yi yawan gaske. Kuma idan an lura da farashin dala da aka fi ba da ƙarfi akan cewa saboda aikin hajji ana lissafin shi da dala, to ai a matsayinsu na hukuma suna da hikimomi da abubuwa da ya kamata a ce sun yi na sauƙaƙa wa al'umma, domin sun ci gajiyar addinin musulunci wajen hawan su madafun iko, su biya musulmai bashin wannan gajiyar da suka ci. Ba muna cewa a ɗauki dukiyar ƙasa a ba wa musulmai su yi aikin hajji a manta da cewa sauran mutanen ƙasa suna da haƙƙi ba. Muna cewa a yi rangwame ma tsarin saboda musulmai su samu aikin hajji, su ma kiristoci in sun tashi nasu su ma a san yadda za a yi a musu rangwame. Wannan shine abin da.
Haka ya Sheikh, wasu na cewar wannan ƙarin ya zo ne a daidai lokacin da ake ganin dalar nan da ake kwatancen cewa dalilin tashin dala ne ya sa shi ita ma wannan kujera ta aikin hajji ta yi tsada. Wasu na ganin cewa ƙarin na zuwa a daidai lokacin da ake samun saukar farashin dala. Menene za ka iya cewa?
Eh, in dai dan dala ne, to tunda ta fara sauka ai sai a yi ƙoƙari a rage wa mutane kuɗin aikin hajji saboda dala ta sauka. An Ta da aikin hajji, kuɗin aikin hajji tun ba a biya ba dala ta sauka, yanzu tun da ta sauka kin ga ya kamata a rage. Sauka ba lallai ne ya kamata a rage saboda dalilan da muka faɗa a baya. Kuma tashin dalan nan mu gane cewa ita hukuma tana da hannu dumu-dumu wajen tayar da dala ɗin domin manufofinta na tattalin arziki da ko na kasuwar hada-hadar kuɗaɗen waje su suka kawo wannan abu. Duk da cewa suna cewa a nan gaba kafin a gan shi ya kamata abin da ya zama tilas ne ga al'umma na addini a sauƙaƙa musu.
Haka ya Sheikh, menene kake gani maniyyata da ko suna da wata dama tun da kasancewar lokacin da aka ba su, kamar musamman waɗanda suka riga suka biya kuɗin nan suka aje kuɗinsu, an ba su wani ɗan takaitaccen lokaci su kawo wannan cikon. Kana ganin suna da wata dama idan ba su kai ga biyan wannan cikon da aka buƙace su a daidai wannan lokacin ba?
Wato aikin hajji ibada ce, idan kuma muka kalle ta a matsayin, muka kalle shi a matsayin ibada, to za mu samu sauƙi. Na farko shi Alƙur'ani da ya ce a yi aikin hajji cewa ya yi ga wanda ya sami iko a gare shi ta hanya mai kyau. Da haka wannan ya sauƙaƙe wa duk wanda aka tare masa hanya bai sami iko ba ko bai samu kuɗin zuwa ba, to ya samu sassaucin cewa ba ƙin yi yayi ba. Na biyu kuma ibada ce, tunda ibada ce, ita ibada abin da ake nema tattare da ita ce ladan nan muna iya nemo shi ta wata hanya, musamman a wannan yanayi da mutane suke kukan ni'yasu suna a wannan yanayi ya kamata duk wanda bai samu daman cikatawa ba kar ya tada hankalinsa, ya ɗauki kuɗin nan ya yi aiki wanda zai iya bashi ladan da ya fi aikin hajji. Akwai ladan da ya fi aikin hajji. Idan mutum ya taimakawa kamar taimakawa marayu.
Kamar mu wanne kenan?
Idan mutum ya ɗauki kuɗin nan ya ciyar da ya ɗauki ɗawainiyar marayu, ya fi aikin hajji lada. Musamman a halin kasancewarsa shi ba ya ƙi zuwa ba ne, an hana shi, bai samu dama ba ne. Wani aikin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yarda da shi. Kuma a bisa haka sai Allah ya buɗa masa shekara mai zuwa kaga ya zo ya samu a cikin sauƙi. Haka ba su samu daman cikatawa ba kasu da hankulansu su yi amfani da ko da wani daga cikin kuɗin ne taimakawa gidajen marayu ko kuma marayun da suke kusa da su abincin da za su ci a azumin nan su ɗauka su ba su.
Haka to ya Sheikh, idan aka ce a ciyar da mutane kamar yadda ka yi bayani yanzu haka saboda matsalolin rayuwa, za a iya cewa an cire wannan rukuni na addinin Musulunci kenan?
A ba cire shi aka yi ba, yana nan.
An dai ajiye shi ne saboda wasu matsaloli?
Abin da muke saboda wasu dalilai ya gagare ka ne don haka ka ajiye shi har zuwa ka samu dama. Kuma maimakon ka ajiye kuɗin ba su baka wani sakamako ba, gara ka yi amfani da su wajen samun wani sakamako wanda ya yi kusa da ladan aikin haji ko kuma ya fi ladan aikin haji ko ya yi daidai da shi. Wannan shine abin da muke cewa. Kuma kar ki manta Hajiya Binta, akwai maganan umra ma wanda ma mutane ba samu to irin su ya kamata mu mai da hankali akan cewa mutane su gane fa umra fa ba wajibi ba ce. Wani ma bai kamata ya je umran nan ba. Ya taɓa zuwa sau ɗaya, ita sunna ce sau ɗaya a rayuwa. Idan an bi sau ɗaya an samu ladan sunna. To kai ta maimaita umra, ga ƙanwar babarka tana buƙata, ga ƙanin babanka yana buƙata, ga maƙociya na buƙata, ga ƴar uwar matarka na cikin halin ni'yasu, ga matsaloli kewaye da al'umma, kai ta ɗiban kuɗi kana zuwa umra wanda yake Wannan amfanin shi ne, amfanin zai tsaya a kanka ne, wato dakatacciyar ibada ce. Ibada, Hajiya Binta, iri biyu ne. Akwai dakatacciyar ibada wacce ta tsaya a kan mai yi kawai, ladan kawai iyakai ne, amfanin iyakai ne. Akwai kuma ibada wacce take tana tasiri akan wasu, kamar ciyarwa. To malamai sun ittifaki cewa ibada muta'addiya ta fi amfani, ta fi kawo lada, ta fi taimakawa al'umma. Haka a kula da wannan.
To madalla. To ya Sheikh, mecece mafita, wace mafita ce ta rage wa mutanen da za su yi amfani da ita kan batun aikin hajjin nan?
To mafitar dai kawai ita ce a koma ga Allah, a yi tunanin cewa wannan abu Allah ne ya kawo shi. Da haka ko yaya aka juya za mu yi haƙuri da shi. Na biyu kuma mu ƙara sa ƙaimi ma hukumomi su gane cewa lallai ne bai kamata a ce suna gani aikin hajji rukuni na musulmai yana nema ya gagare su saboda tsadar rayuwa ba. Wannan ya nuna cewa akwai aiki a gabansu. Malamai mu tashi ne ta kira zuwa ga hukuma su yi abin da ya kamata, kada rukunin musulunci ya ƙasa. Kuma idan masu ziyarar Jerusalem sun tashi na Kiristoci, su ma a tallafa musu. Wannan shine kawai zai zama mafita a gare mu.
An sami wasu jihohi, ya Sheikh, da suka yunkuro suna ba da tallafi ga al'ummarsu domin su samu su cikashe wannan kuɗi da aka buƙace su. Ko shi ne mafita, ko kuma kana ganin gwamnatoci su fuskanci tarin matsalolin da ke gabansu?
Wato akwai abin da ake kira wato aulawiyat a musulunci, wato priority, abin da ya fi zama muhimmi. A cikawa alhazai kuɗi su je aikin hajji yana da kyau, amma ba shi ne muhimmin abin da ya fi damun mutane ba. Abin da ya fi damun mutane shine wanda zai ɗora a tukunya ya gagara samun abin da zai ci yau, in ya samu na yau yana tunanin na gobe, sannan ga matsalolin tsaro, ga matsalolin kaza da kaza. To waɗannan su ya fi kamata a fi mai da hankali a kansu. Amma in an taimaka wa alhazan ba a yi laifi ba, amma dai an bar abin da yake shi ne ya fi dacewa. Babbar mafita a wajen mu fa ita ce mu gane cewa kowane aiki na ibada yana da matsayinsa. Hajji rukuni ne na musulunci, amma kuma shi an sanya sharaɗi ma mai yi sai in ya samu dama. In dama ta kubuce shi kenan. Amma kin ga cin abinci babu maganan dama, shari'a ta yarda idan kana jin yunwa, yunwa ta kai yunwa, aka hana ka abinci, in ka ga abinci a hannun wanda za ka iya kwata, kwata ka ci. Shari'a ta faɗi wannan. To ashe kenan kin ga a kula da mutane su samu abinci, su samu aikin yi, su samu yadda za su yi su nema wa kansu abinci. Wannan shine babban abu. Da haka a fi ba da fifiko a kai.
Haka to madalla ya Sheikh, muna godiya ƙwarai da gaske da ka kasance da shirin Gaskiyar Magana. A madadin kowa da kowa nan sashin Hausa na DW, Binta Aliyu Zurmi na kasance da ku nake muku sallama daga nan Bonn. Bisalam.